Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1438, wadda ya daidai da 31 ga watan 5 miladiya shekara ta 2017. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 74 ko? Ok, to tana ga to ka ci gaba ko aya ta 74.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, ina ga jiya mun riga mun fassara wannan aya, amma babu laifi mu ƙara fassara ta a gurguje. Allah ya ce, sun maƙasat qulubukum min ba'di zalika. Nan an dangana abun zuwa ga Yahudawa wadda ake magana da su, amma asali ana magana da kakanninsu ne wadda suka wuce tun zamanin Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Cewan duk da abubuwan da ya faru akan idansu, kamar tsagewan dutse ruwa ya fito, da kuma tsawon da aka yi musu, mala'ika Jibril ya musu suka mutu, Allah ya rayar da su. Wato lokacin da suka ce suna son su ga Allah a fili, inda suke ce qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Bayan ga Annabi Musa yana magana da Allah, su ma suna ji, aka buɗe musu kamar su bika, suna jin magana da Annabi Musa yake da Allah. Amma duk da haka suka ce lan nu'mina laka, ay lan nusaddiquka, ba za mu gaskata ka ba cewa kana magana da Allah ne, hatta nara Allah jaharatan, sai Allah ya yaye shamakin mun gan shi kirikiri. Ta sakamakon haka aka yi fa kaza su menene sa'iqa, aka yi musu tsawa suka faɗi suna matattu. Daga baya Allah ya rayar da su, suka ci gaba da rayuwarsu don su ƙarasa sauran ajalin da aka ɗiba musu. Sannan ga raya mataccen da suka gani kiri-kiri bayan sun yanka saniya, amma duk da haka faƙasar ƙulubuhum, zai zukansu ta bushe, suka ƙi yarda da abin da ake gaya musu, suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin dokokinsa. To shine Allah yake cewa summa qasat qulubukum, sannan zukatanku ta bushe, min ba da zalika, wato bayan abubuwan da duk da kuka gani ko iyayenku suka gani na ayoyi. Fahiya kal hijara, zukatan suka zama taurinsu da bushewarsu kamar dutse, au ashaddu qaswa. Allah ce kai zukatan kuma, wato kakanninsu kenan, bushewan zukatansu yafi na dutse. Me yasa? Allah ce wa inna minal hijarati, daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda yakan tsage ruwa ya fito saboda tsoron Allah. Wanda hajiya muka ce Mujahid daga cikin malaman tafsir yake cewa ko da dutse ne kaga ya yanke daga sama ya faɗo, kwaloluwan dutse wani ya faɗo, to ya haka ne saboda tsoron Allah. Idan dutse ya tsage ruwa ya fito, shi ma saboda tsoron Allah ne, kamar da muka bayani jiya cewa inda Allah yake cewa wadrib bi asakal hajar fanfajarat min husnata asharata aina qad alima kullu unasin masharabahum. Shin wannan dutsen ma ya tsage ne da Annabi Musa ya buge shi ya fito da ruwa, ya tsage ne saboda tsoron Allah.
Madaukakin sarki. Allah ce wa inna min halama ya shaqqaqu, daga cikin duwatsu akwai da yakan tsage, fa yakhruju minhu ma, ruwa fito daga cikin sa. Kai wa inna min halama ya habitu min khashyatillah, daga cikin dutse akwai da yakan yanke ya fado don tsoron Allah. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zama marafkani ga abin da dukkan Yahuda suke aikatawa na kin shari'a, na fito na fito da annabawansa da ma kashe su ba. To wannan shine jiya wadda kusan muka fara bayani, lokaci ya kure, na gabata da bata lokaci ba, za mu je na gaba, ci gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum yaqilun wa hum ya'lamun. Allah ya ce yanzu ku mu'minai, wato manzon Allah kenan da sahabbai, kuna fata, kuna kwaɗayin cewan abu ne mai yiwuwa waɗannan mutane su yi imani da ku, su gaskata ku, su kenan wa Yahudawa. Wa qad kana fariqun minhum, wani yanki daga cikin su, ay ta'ifatun minhum, wasu yanki daga cikin su, wani group daga cikin su Yahudawa, yasma'una kalam Allah, sukan ji maganan Allah. Me maganan Allah anan? Aka ce at-taura, kashi na farko kenan, at-taura da aka saukar. Fassara ta biyu alqur'ani. Fassara ta uku shine maganan da Allah ya da Annabi Musa, ya ɗauki mutane 70 daga cikin wanda suka yi bautan ɗan maraƙi su je su faɗi uzurinsu a wurin Allah a dutsen Ɗuru Sina wadda ke Masar yanzu, yake iyakan Masar da Palestine. Can su je su kawo hanzari, me yasa suka yi bautan ɗan maraƙi, me yasa suka bi maganan Samiri, suka ƙi maganan ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. To wannan maganan da suka ji, da suka dawo wajen waɗanda ba su je ba, sai suka karkatar da su. Abin da suka ji daban, abin da suka gaya wa mutanensu daban. Kaga in ma wannan ɗin ai laifi ne, in ma attaura ne ai maganan Allah ne wacce ba a jinkirta ta ba, ko tun tana yadda aka saukar da ita, to su ita ma sun canja ta. Hukunce hukunce da yawa, musamman hukuncin rajimu, lokacin da suka zo suka manzala ce su an ce su karanta masa attaura hukuncin wanda ya yi zina ya taɓa aure, sai suka danne ayar, suka ɓoye ta da hannunsu. Har wani sahabi yana kusa ce daga hannunka munafiki, shi wanda ya danne din. So wasu suka ce wannan shine maganan Allah din da suka karkatar da yau, kuma suka ce alqur'ani. Alqur'ani kuma alqur'ani ne maganan Allah ne, shine siffan manzon Allah da yake ciki, cewa da su same shi a wai siffan manzon Allah din za su same shi asmar a ayinu rib'atan, siffan manzon Allah kenan, kuma ja'adur sha'ari. To amma sai suka canja, sai suka mai da shi siffar sha'ari, suka caccanja siffofin don kar ya zanto ba shi ba ne. Amma lokacin da manzon Allah ya bayyana duk siffofin da aka rubuta musu asalin attaura yana nan, daga baya suka canja saboda ganin ya fito ba a ɓangaren su ba. Allah ya sauwaƙa. To daga ce dai wajen yasma'una kalaman lahi ɗin nan, akwai fassarar malamai da dama, shine muka faɗa kashe uku. An gane wannan? To cewa yasma'una kalaman lahi, kaga nan ya nuna Allah yana magana ko? Tunda an dangana magana zuwa gare shi. To amma da asha'ira da mu'tazila suna inkarin maganan Allah da sauti da harafi, har ma suke cewa sun yadda Allah yana magana amma biduni harfin wala bi saut. Wannan ya saba ma aqida ta Ahlus sunna, cewa Allah yana magana ba da harafi ba, ba da sauti ba. A'a, Allah yana magana da harafi da sauti, tunda ya ce yasma'una kalam Allah, suna jin maganan Allah.
In ana ji ko me aka ji? Sauti, sauti, sauti. Saboda hakan nan a aƙida ta Ahlus Sunna, Allah yana magana. Yawwa, Allah yana magana. To da suka zo wajen Ƙur'ani, me suka yi? Ƙur'ani bayan sun ce makhluqun ne, shi ma haliccacce ne kamar da aka halicci kowa. Wannan ya saba ma aqida ta Ahlus Sunna, wadda an san jarraba da aka Imam Ahmad akan wannan matsala, maganar khalqul Qur'an. To amma sai suka ce to idan maganan Allah ne, wanda yake karantawa sautin nan wannan nawaye? Misali yanzu ga Alarama Abubakar yana karanta Qur'ani, sautin waye? Harafin da yake fitarwa fa, harafin na Allah ko sautin kuma ba? Eh, sautin na waye wai? Na Allah? A'a, sautin Abubakar ne. To suka ce to tunda sautin mai karantawa ne, to ba maganan Allah ba ne, ba sautin Allah ba ne, sautin mai karatu ne. Naka yan sautin mai karatu ne kuma ya zama kenan ai sautin mai karatu makhluqun ne, abun halitta ne. Nan suna so su kai magagan Qur'ani dai ya zama makhluqun. A'a, wato kenan lafziyun bil Qur'an makhluq, haka suke tafiya. To amma su Ahlus Sunna abin da suke tafiya, suka ce wanda ya ce alqur'anu makhluqun kafiri ne, wanda ya ce kuma gairu makhluqun shi kuma fa mubtadi. Wanda ya ce lafziyun bil Qur'an, an gane, makhluqun, wanda ya ce lafziyun bil Qur'an makhluqun kafiri ne, wanda ya ce kuma gairu makhluq shi kuma mubtadi ne. Me yasa ya zanto wanda ya ce lafazin Qur'ani kafiri ne, wanda ya ce kuma ba haliccacce ba ne dan bidi'a ne? Saboda sahabbai ba su yi wannan tambaya ba, ba su yi wannan magana akai ba, duk magabata ba wanda yi sauti dai in mai karatu yana karantawa ana jin sautin sai yana fita. Amma magana a makaluku ne gairu makaluku, su ba su yi wannan, ba su zo kan wannan ba. Kuma ba a son mutum ya shishige ya faɗi abin da nassi bai zo da shi ba. Yawwa, nassi bai zo da shi ba. To shi ne suke cewa ma kan maganan kalamallah, wai Annabi Musa yayi ya gane cewa maganan da Allah ya masa cewa maganan Allah ce? Bai taɓa ganin Allah ba, bai taɓa jin maganansa ba, ya dawo kawai daga Madayana ya ga wata hasken wuta ya tafi, ya gane cewa maganan Allah ne? Yadda ya gane? Sun kawo maganganu wajen guda uku, amma kusan duk a ciki ya saba ma aƙidar Ahlus Sunna. Faƙila wasu ka ce innahu sami'a kalaman laysa bi hurufin wa aswat, ce wanda ya ji magana ne ba harafi ba sauti, haka sai gane maganan Allah ne. To Annabi Musa shi ya gaya masa cewa ya ji maganan Allah tana fita ba harafi ba sauti? Kaga ba shi ya gaya musu ba. Kuma wai wa laysa fihi taqti'in wala nafasun, wai ya ji maganan ba yankewa ba tsaya a numfashi ko an gaji. To ta nan ne ya gane maganan Allah. Ka san mutum yana magana ai zai riƙa yana yankewa, yana dan hutawa, yana numfashi. To ai tunda ya ji maganan sururu tana ta fita ba yankewa ba numfashi, wai daga nan ne ya gane cewa maganan Allah ne. A'a, ana hayaniya ce. Wa qila innahu lamma sami'a kalaman la min jihatin, wa kalamul bashari yusma'u min al-jihati as-sitt. Suka ce lokacin da ya ji magana bai ji shi ta bai zo masa ta jiha ba. Ka san magana mutum ne dole cikin jiha shida ɗin nan zaka ji ta inda yake. In yana ta sama ka ji maganarsa ta sama, in yana ta ƙasa da kai ka ji maganarsa ta ƙasa da kai, in yana ta kudu da kai za ka ji maganarsa ta kudu, in yana ta arewa da kai za ka ji, in yana ta gabar da kai za ka ji, in tana yamma za ka ji. To sai Annabi Musa ya ji magana kawai bai san ta wani jiha take zuwa masa ba, ba ta sama ba, ba ta ƙasa ba, ba ta gabar ba, ta ba ta gane magana Allah ne. Annabi Musa ya gaya musu haka? Duk wannan taqawul ne, duk wannan taqawul ne. Ahli suna ba sa irin wannan shishigin. Yawwa, maganar su ta uku kila suka ce innahu sara jasduhu kulluhu masami'a hatta sami'a biha zalikal kalam fa alima annahu kalam Allah, fa alima annahu kalam Allah.
Cewa Annabi Musa da ya tashi jin magana sai ya ji a dukkan jikinsa, a jikinsa yake jin magana. Ya ji a kafansa, ya ji a hannunsa, ya ji a kirjinsa, ya ji a bayansa, ya ji a kunnensa, ya ji a haɓansa, sai gane maganan Allah ne. Ta yanzu wannan, to yanzu mu da muka tabbatar da Allah yana magana muka yi imani da shi, mun yadda ne saboda waɗannan abubuwa da aka faɗa? Ko mun ji sautin Allah ba, mun ji magana Allah ba harafi ba sauti? Ko mun ji maganan Allah ba kudu ba arewa ba gabar ba yamma ba sama ba ƙasa? Ko mun ji Allah yana magana a duk jikina? To idan mu mun yi imani ba tare da wannan ba, ai min babu wala annabin Allah kawai ya gane maganan Allah ne ya imani da shi. An fahimci wannan? To a taƙaice dai su ahli suna gaskiyar magana su ne suke kan gaskiya, ba su shishigi, ba sa faɗan abin da ba su da ilimi a kai, ba sa faɗan kuma abin da ya saba ma nassin Qur'ani, ba sa. Amma yan bid'a kun san bakin su bai da birki, ko na yanzu wannan zamanin, ko na yanzu in kuka saurare su za ku ji magana da suke faɗa. Maganar in ka ji ta ma saban Allah ce. In ka ji ta ka saurari malaman bid'a za ka ji wasu magana ma saban Allah ne, amma su ba su damu ba, sun manta ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk maganar da mutum ya faɗa da tsiye shi a tambaye shi me dalili. An fahimci wannan? Shine Allah yake cewa shin kuna kwaɗayi kuna fatan su yi imani da ku bayan kuma wasu yanki daga cikin suna jin maganan Allah sun mai harrifuna sama su karkatar da shi. Idan a tauran nema sun karkatar da ita ga inda yake, ghayyaruha wa baddaluha, sun canja ta. An gane wannan? In maganan Annabi Musa ne ma maganan Allah ne da ya da Annabi Musa a dutsen Turu Sina, ita ma sun canja ta. To amma in Qur'ani ne fa, shi ita ma sun canja. Me ta inda canjawa? Siffofin manzo Allah da suka ɓoye. Qur'ani ya zo ya tabbatar, suka karyata Qur'ani suka ce ba haka ba ne. Yawwa, wasu ma suka ce eh sun yadda, wasu ɓangaren ai dama aka ce fariqun, wasu suka ce sun yadda annabin Allah ne amma zuwa ga Larabawa ne kawai, ila al-arabi khasatan, banda su, haka suka faɗa. Eh sun yadda siffofin da aka faɗa a littafin su haka yake, sun yadda ya annabin Allah ne amma ba gare su ba. To kaga son zuciya nan ma ya shigo. Allah ya sauwaka. Min ba'di ma aqaluhu, ay min ba'di ma fahimuhu, bayan sun fahimta sun gane suka karkatar suka canja, wahum ya'lamun, kuma su da kansu sun canja. To a gwargwadon wannan tsohon limamin haramin Kaaba Sheikh Saleh Uthaymin yake cewa duk wadda ya kirkiro wani abu kamar siffan Allah ko suna, ya kirkiri wani suna ya sanya ma Allah, Allah bai kira kansa da shi ba, ko wata siffa, to wannan mutum shi ma ya karkatar da littafin Allah, ya kuma yi taharifi, ya yi tagayiri, ya yi tabdili. An gane wannan? Domin sunan Allah, sunayen Allah da siffofinsa tauƙifiya ne, ba a faɗa da ra'ayi. To wadda baka san shi ba, ya za ka ba shi suna, ya za ka ba shi sifa? Ba su ga Allah ba, ba mu ga Allah ba. To amma shi da ya san kansa, shi ke bai kansa suna, shi ke bai kansa sufa. Annabawansu kuma da yake musu wahayi, su suka san shi. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Nabi Isa ya dangana nafsu zuwa ga kansa, ya dangana zuwa ga Allah. Haka nan duk wanda ya kirkiri wani suna ya kira Allah da shi, ko wata siffa ya kira Allah da shi, to ya yi taqawul ala Allah. Haka nan sunan kuma da Allah ya tabbatar ma kansa, wani ya kore, ya yi ta'atili, to shi ma ya yi taqawul ala Allah, ya yi kirkiri ƙarya dangana ma Allah. Dan bai halatta wani sunan da Allah ya bai ma kansa ba, kamar da asha'ira suke yi, kamar da mu'tazila suke. Sunanakin Allah da yawa sun yi inkari, siffofin Allah da yawa sun yi inkari, saboda tsaban son zuciya. Saboda haka sun saba ma aqida ta ahlus sunna, shine an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsuhu wa rasuluhu ala haqiqa, ko wa rasuluhu ala haqiqa, shine a siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi, ko manzannin suka siffanta da shi a bisa haqiqa, ba bisa ainihin ko kunkunto ko shakka ba. An fahimci wannan? Fa iza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا إذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa iza laqul ladhina amanu qalu amanna wa iza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Cewan idan suka haɗu da muminai, wato Yahudawa kenan, idan sun haɗu da muminai sai su ce musu mu ma mun yi imani, annabin kunnan annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wasu daga cikinsu haka suke yi. To sai wasu suka ce musu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu abin da kuka sani na siffofin Muhammadu ku riƙa gaya wa musulmai a keɓe kuna cewa eh haka ne, ai kuna tona asirin kanku ne, kuma kuna kafa kanku hujja ne ran tashin kiyama a ji daɗin kama ku, cewa kuma a lahira a duniya ma kun tabbatar da cewa annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma kuma kun ki imani da shi. Suka ce dan me kuke kafa ma kanku hujja? A tuhaddisuna, ku riƙa zantar bima fata Allah, wai bima fata Allah alaikum, bima na can da ilimin da Allah ya baku, domin babban fatahi ga mutum shine ilimi. Allah ya buɗe muku buɗe, ya baku ilimi, kun yi karatu, kun san siffofin annabin nan, kuma ku zo kuna gaya Laraba ummiyai wadda ba su yi karatu ba su yi komai ba, kuna gaya musu abin da kuka sani, li yuhajjukum bihi inda rabbi, dan su kafa muku hujja a gurin Allah ran tashin kiyama, cewa eh kuma kun yadda annabin Allah ne, amma kuma kun ki imani da shi. To wannan shine ainihin fassarar da malamai suke yi. Wasu kuma suna cewa dalilin sababin saukan wannan aya din ma shine cewa wai maganan da suka ji su mutane 70 ɗin nan, maganan da suka ji wajen tare da Annabi Musa alaihi salatu wasalam a dutsen Turu Sina, suka zo suna gaya wa muminai abubuwan ba wannan ba, cewan Yahudawan Madina lokacin da suka zo suka samu muminai suna gaya musu cewan abun da mutanen Annabi Musa suka je suka ji a dutsen Turu Sina, daga ciki ma an gaya, Allah ya gaya musu cewan annabin ƙarshe da zai fita ga siffofinsa, ga siffofinsa. To shine wai suka ce wannan abu sirri wadda wannan suka je suka jiyo maganan ma a zamanin Annabi Musa din ma ba kowa suka gaya ba, maganan kamar an tsince ta ne hakan nan, an samu satanta ne, ku kuka zo kuka ji, Allah ya muku buɗi ya ba ku ilimi a kai, maganan da a wancan zamani ma ba kowa ya san da ita ba, yanzu ku zo kuna faccaka jahilan Laraba ummiyu na kuna gaya musu, afala taqilun, yanzu ba za ku yi hankali ba. An gane wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan sashin su ya keɓanta da sashi su kadai, wato Yahudawan kenan, qalu sai ce musu, suna ga ma yan uwansu, atuhaddisunahum bima fata Allahu alaikum, yanzu ilimin da Allah ya baku wanda yake ɓoye ku zo kuna ga waɗannan mutane, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su riƙa kafa muku hujja a wurin Allah cewa eh ku ɗin nan musulmai mu'mine ku ne akan gaskiya, su ma sun san haka amma dai sun kibi ne kawai. Afala taqilun, ba za ku hankalta ku gane ku daina gaya musu ba. An gane wannan? Ci gaba.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Yawwa, to shikenan, in ma sun ɓoye, in ma sun ƙi faɗa, ai Allah ya sani. Shine ce awala ya alamuna, wa sani ba, anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'lin, ai Allah ya san abin da suke asirtawa da abin ma suke bayyanawa. In ma sun ƙi gaya muminai, Allah ya gaya musu ai. An gane wannan? Saboda haka mutum ya ɓoye magana da ya bayyana ta duk ɗaya ne a wurin Allah, ba wani abin da yake ɓoya masa. An gane wannan? Tayyib, ci gaba.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Yawwa, Allah ya ce wa minhu ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Allah ya ce daga kansu cikin Yahudawa ɗin akwai muƙalladai jahilai wadda ba su yi karatu ba, littafin attaura ɗin ma ba su san shi ba, illa amaniya illa akaziba, abubuwan da suke faɗa kawai yaye yaye ne, ta kalidanci ne na ƙarya kai, wa ihu illa yazunnun, zace zace ma suke abin da suke faɗa. To a nan malaman usulu da suka zo sun tattauna da ashabul kalam can shi imanin muƙalladi ya inganta ko bai inganta ba. Da farko tukuna, waye muqallid? Al-muqallid huwa man yuqallidu ghayra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fil aqwali wal af'ali wal qawaid biduni dalil, biduni dalil. Muƙalladi shine wanda ke kwaikwayon wani a duniya wadda ba manzon Allah ba, kamar kai koyi da wani shehi ko wani waliyi ko wani malamin wata ƙungiya ko wani malamin abin da yake karantarwa, ka yi koyi da shi akan wani abu da ya faɗa, kai ma ka ɗaga sautinsa, ko wani aiki da ya yi ka yi imitating, kai ma ka yi irinsa, ko wata aƙida da ya ɗauka kai ma ka ɗauke ta ta zama aƙidanka, amma ba tare da ka san dalilinsa ba. Shine muƙalladi. Dogma, dogmatism. Kawai kai dai kana bin sa ne kawai saboda shehinka ne, kana ɗaukan maganansa da aikinsa da aƙidansa, ko malaminka ne ko ƙungiyarka ne. To wai wannan imaninsa ya inganta? Sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce a ai kafiri ne, baya da imani. Wasu suka ce a'a, imaninsa ya inganta amma da sharaɗi. Imaninsa ya inganta da sharaɗi, kuma shine ra'ayin majority. Su waɗancan na farko suka ce abinda za suka ce imaninsa bai inganta ba, saboda na farko abin da yake yi bai da hujja, bai da dalili. Addinin musulunci kuma addini na hujja na dalili. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In abin da kake gaskiya ne, kawo hujja, kawo dalili, kawo hujja, kawo dalili. Su suka ce tunda bai da hujja, su auren su kafiri ne, bai da imani. To amma majoratin malamai kuma shine yafi zama, suka ce a suka ce in aka bi wannan ra'ayi naku, to ai ba amfanin kiran annaba kenan da suke yi mutane, domin lokacin da annaba suke kiran mutane ai ba san komai ba ga addinin, ba san hujja, ba san dalili ba. An gane? Sai waɗansu suka ce a'a, ai annabawan suna zuwa da mu'ujizozi, ai ita ma dalili ne. Kamar Annabi Musa ya zo da sanda, ya zo da hannu, ai wannan ma dalili ne, ya nuna dalili kafin a karɓa. Saboda haka na a ce idan an bi wannan ra'ayi an yi watsi, duk an rusa kiran da annabawa suke yi su a wurinsu, ba haka ba ne. Kiran annabawa yana nan. To amma gaskiyar magana, waɗanda suke musulunta yawancinsu ai ba su sanin wani dalili ko akan sallah ko kan azumi ko kan zakka ko kan haji. Allah ne kan cusa musu imani kawai su yadda addinin musulunci gaskiya ne. Sai bayan sun shiga ne ma za su nemi ilimin waɗannan abubuwa in sun so. Wani ma an ya shiga ma ba zai nema ba. An gane wannan? Da haka su suka ce imanin muƙalladi idan ya koyi abin da ya koya wurin wani wancan ɗin, ko da bai san dalili ba, idan abin da ya koya daidai ne, bai saba ma shari'a, bai saba ma sunna ba, ta imaninsa yana nan. Ya ce da me dalilin? Suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah wa sahabbai, sai nuna musu aikace kawai, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ga nake sallah. Suka ce a to ai wannan annabin Allah ne shi, dama manzon Allah ai ba sai ka san dalilinsa ba shi. Amma ana maganan wani malami ne ko wasu mutane haka kawai su ce maka abu kaza shari'a ne, abu kaza addini ne.
Baka san dalilinsa, baka san hujjansa ba, Qur'ani ne, hadisi ka shi suke magana akai, kar a fitar da su akan topic ɗin da ake. Kawai gane maganar su ba ne. Yawwa, ce kar a fitar da su. To a taƙaice dai sun kasu kashi biyu, wasu sun ce yana da imani, wasu ce bai da imani. To a nan ala ayi halin, in ma yana da imani, to kowa yi ƙoƙari, wanda yake sauraron karatu ya ƙoƙarin neman hujja, neman dalili duk akan abin da zai aikata. Wannan shine gaskiyar magana. An gane wannan? Yawa, in malamin ka ce abu kaza addini ne, ka neme shi hujja. In shugaban kungiyan ka ce abu kaza addini ne, ka neme shi hujja, Qur'ani ko hadisi. In masaban ka ne ma, malamin masaban ka ne da kake bi, in ya kawo abu ka neme shi dalili. Sai yasa Imam Malik yake cewa wa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahib hadha al-qabr. Ya nuna kabarin manzo Allah, ce dukkan mu ba wanda zai faɗi magana face in ya faɗe ta ba daidai za a iya masa raddi, shi ma zai iya raddi. Ya ce manzo Allah ne ya faɗi magana ba mai masa raddi. Ya ce kullum minna yu'khazu min qawlihi wa yutraku illa sahib hadha al-qabr. Tunda yana karanta a masallacin manzo Allah, sai ya nuna, dama kana cikin masallacin manzo Allah ga kabarin sa, sai ya nuna, sai ce wancan mai kabari manzon Allah kenan. Ya ce kowa zai iya faɗin magana a ɗauka, zai iya faɗin magana a yar, kenan tana da hujja a ɗauka, in ba ta da hujja fa a yar. Ya ce sai dai manzon Allah, shi kan duk abin da ya faɗa shari'a ne, ba na yarwa, ba na yarwa. Amma bayan manzon Allah, hatta Abubakar akwai maganganu da ya faɗa an yar da su, Umar ya faɗa an yar, Usman ya faɗa an yar, Ali ya faɗa an yar, a tsakaninsu ma ana yarwa, amma manzon Allah ne ba a yarwa. An gane wannan? Yawwa. Ka dubi ra'ayin Abubakar akan maganan rabon gado na aljadda kaka, ka ga yadda suka yi da sauran sahabbai. Saboda kan nan manzo Allah ne ya faɗi magana ba zaɓi ba cance. So muƙalladi an kasu kashi biyu. To sai kuma almuttabi. Almuttabi kan wannan dama haka muke so mu zama. Almuttabi huwa man yuqallidu ghayrahu bid-dalil. Muqallidi shine wanda ke koyi da wani amma bisa dalili. Almuttabi kenan, yawa almuttabi shine ke takalidanci da wani amma ya san dalili. In ya ɗauko maganar Imamu Malik, yana bin Imamu Malik amma ya san dalilin Imamu Malik. In ya ɗauko maganar Imamu Shafi'i, ya yarda dai ta yana bi amma ya san dalilinsa. In ya ɗauko maganar Abu Hanifa, ya san dalilinsa, ya sa yake bin sa. Ya ɗauko magana Imamu Shafi'i, magana Imamu Ahmad, yana bin sa saboda ya san dalilinsa, ba kawai yana bi na ido a makance a'atul amiya ba, blind following. Su ba sa wannan, sai sun san dalili. To shi ake son kowane musulmi ya zama almuttabi, mai bi amma bisa me dalili, kuma shine ala basiratin. An gane wannan? To amma Yahuda akwai ummiyuna wadda jahilai ne, muƙalladai ne, kawai suna bin wasu malaman su ne ba san dalili ba, sai za ka dinga batar da su. Yawwa, aka dinga batar da su. Amma majoritin su masu ilimi ne, majoritin Yahuda masu yan wadda ba su da ilimi a cikin su kaɗan ne, saɓanin Nasara Kirista, a suka majoritin su kuma shi ake ce musu addalin ai. Su kuma wancan maghdubi alai, saboda mai suna da sani suka ki, sai Allah ya fushi da su. Su kuma dama wancan dama batattu ne, jahilai ne. Kawai da aka ce musu Annabi Isa dan Allah ne, suka ɗauka suka yi gaba, suka ce eh haka ne. Ba neman dalili, ba neman hujja, ta ya zama Allah? Ta yaya wadda mutum yana da uwa kuma Allah ce kenan yana da uwa? Tsakani da Allah, in abun mamaki ne yasa kuka ce Annabi Isa Allah ne saboda yana da uwa bai da uba, to Annabi Adam kuma fa? In akwai wani Allah ya zama shine katon Allah ko? Tunda shi ba uwan ba uba din, ba uwan ba uba. To amma ba ku ce masa Allah ba ne saboda haka, amma kuma ce Annabi Isa saboda yana da uwa bai da uba, ka ku ce masa Allah. Kaga wannan akwai ta kalidanci a ciki. Allah ya sauwaka. Na'am. Wa minhum ummiyuna, da cikin su akwai waɗanda ba su da ilimi. La ya'lamuna alkitaba, taura ma ba sani, ba sa iya karantawa. Illa amaniya, sai kawai menene akazib, rumu, hiyase kai. Wa inhum illa yazunnun, abubuwan da suke faɗa ma kawai zace zace ne kawai, babu su, ba su da tabbas, saboda ba su da ilimi. Kenan ya nuna cewa mai ilimi shine ke faɗan magana wadda take bisa dalili. Ci gaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna haza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Allah ya ce azaba, wailun ɗin nan tsananin azaba ko kuma wadi ne a wutan jahannama, duk dai din da Allah ya raba mu da shi. Allah ya ce tsananin azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai su ce wahayi ne daga wurin Allah. To azaba ta tabbata a gare su. A nan Sheikh Salihu Sami ya ce wannan ya shiga da duk wanda ya kirkiro wata bid'a ya dangana ta zuwa ga addini, to kamar ya rubuta littafi ne yana cewa ga littafi daga wurin Allah, ku zo ku bi. Duk wanda ya kirkiro wani abu addini Allah bai ce a yi ba, manzon Allah bai ce a yi ba, to shi ma yana cikin wannan aya din. Saboda haka nan malamai ko ƙungiyoyi masu kirkiro bid'a, abinda Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce, ku yi ji tsoron Allah, kar haɗa ku da Yahudawa, kar ku zama kamar irinsu. Sai yasa ma da ya ci gaba daga maganar sai yake cewa duk wanda ya kirkiro wata bid'a ya ce addini ne, fihi shabahun min al-yahud, fihi shabahun min, yana kama da Yahudawa. Dan Yahudawa sukan kirkiro bid'o'i, Nabi Musa bai ci ayi ba, Allah bai ci ayi ba, su ɗora kuma magoya bayan su a kai su dinga yi. To haka nan duk wani malami a musulunci da ya kirkiro wani abu babu a Ƙur'ani babu a hadisi ya ce mutane su yi, to fihi shabahun minal yahud, yana kama da Yahudawa wajen kirkira. Yawwa, Allah ce azaba ta tabbata ga wadda suke rubuta littafi da hannunsu, sun mai ƙulu na haza min indillah, ce a wani ai addini ne daga wurin Allah, addini ne daga wurin Allah, Allah ne ce yayi. Liyashtaru bihi ay liyakuzu bihi thamanan qalila, abu na duniya, material. Yawa, musamman Yahuda abin da suka dinga yi, da suka tsaya suka dubi shugabanninsu masu mulki masu wadata, abin da suke so, to sai suka dinga canja masu littafinsu na Attaura, sai suna saka abubuwan da ya dace da ra'ayi da shugabannin nan suke so masu mulki. Haka suka dinga yi. In sun musu fatawa sai su ga wanda ya musu fatawa na ina ra'ayin sai karkata, sai su ba shi fatawa exactly gwargwadon inda ra'ayin sai karkata. Kaga ba don Allah ba fa, ba don Allah ya ce ba, ba don Annabi Musa ya ce ba. To mu ma haka, ya duk malamin da yake ba da fatawa don ya dace da abin da shugabanni suke so, ko kuma ya yi wani bayani don ya gamsar da shugabanni, fihi shabahun minal yahud, ya yi kama da Yahuda a wannan ɓangaren. Ba mun ce shi ba Yahude ba ne, amma dai ya yi kama da su a wannan ɓangaren. An gane wannan? Yawwa, domin haka suka dinga yi. Haka Allah yake cewa fawailun lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata abin da suka rubuta da hannunsu. Kai wa wailun lahum mimma yaksubun. To ka gani, ma huwal kasbu? Kasabu shine sana'an da mutum yake samun kuɗi. Allah ce to azaba ta tabbata a gare su a irin wannan hanya da suke neman kuɗi ta hanyar ci da addini da canja addini. To azaba ta tabbata musu. Duk wanda yake takassubi da addini ya daɗaɗa ma waɗansu abin da suke so ta hanyar fatawoyinsa ko ta hanyar karantarwansa, to yana cin wuta ba ne yake ci. Yawa, domin Yahuda abin da ya same su kenan, da suka zama sana'ansu kawai shine Su baka fatawa yadda kake so, su ba da fatawa da shugabanni suke so, su batar da mutane su dai dan kawai menene liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su samu dan abun duniya kaɗan. Kuma abun duniya ɗin nan mata'un qalil ne, mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, amma suka fifita wannan akan lahira. Allah ya sauwaka.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakastum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To ga wani ƙarya da Yahudawa suka yi, suka ce duk laifin da suka yi, inda su Yahudawa ne, duk laifin da suka yi, to iya azaban da a yi musu 'yan wasu kwanaki ne 'yan kaɗan ƙiddigaggu. In dai mutum bai hude ne, duk laifin da ya a duniya, to in ma an sa shi a wuta, in fa an ma an sa shi, to kwanakin da zai yi ko kwana 7 ko kwana 40, ko kwana 7 a wajen wasu ra'ayin wasu ɓangare ne Yahudawa suka ce kwana 40. Wanda suka ce kwana 7 ɗin nan suka ce duniya ga baki ɗayan tafi a ƙaryarsu shekara 7,000 ne. To a kowane shekara 1,000 kwana ɗaya ne da a ɗauka musu azaba. Kaga shekaru 7,000 kenan, kwana nawa? Kwana 7. In kowane shekara 1,000 an ɗauki kwana ɗaya musu azaba, kaga kwanaki 7 kenan, sati guda shi kenan. Duk irin laifin da bai hude yi, kwana 7 kenan. Ai shine Allah yake cewa to wannan abu shin sun yi alƙawari da Allah ne? Kuma Allah bai saba alƙawarinsa, sun yi ne? Waɗanda suka ce kuma kwana 40, suka ce a'a, kwana 40 ɗin su ne kwanakin da iyayen suka bauta ma ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah. Ba sun yi kwana 40 suna bauta ɗan maraƙi? To suka ce duk laifin da bai hude ya yi, in ma za a masa azaba, to ba zai ci kwana 40 ɗin nan ba. Sai ya sa wasu Yahuda a Madina da suka yi wannan magana, sai manzo Allah ya sa aka kira su, ce ga maganar da yake ishe kuna faɗa, ina kuka samu wannan? Sai suka ce masa eh haka ne, in muka yi kwana 7 ko kwana 40 za a fitar da mu, ku kuma yayi mana, mu musulmi mu musu a wuta. Da sai Allah ya saukar da wannan aya, wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wuta kan ba za su shiga, wuta ba za ta ci su ba da yan kwanaki kayyadaddu, gwargwadon sabanin su ya su, ko masu kwana 7, kwana 40. Sai Allah ce to kul, kai manzo Allah, ga ya musu, attakastum inda Allah ahadan, shin akwai wani alƙawari da ka ɗauka wurin Allah cewa ba za muku azaba ba sai kwana 7, kwana 40? Akwai, ku kawo. Fa bital lazi kafar, babu. To shine anan ma irin su Ibn Kasir, irin su Imam Lagawi suke cewa duk wadda ya ƙirƙiri wata magana kaman ba a yi masa wahayi bai ce an masa, to shi ma kaman Yahudawa yake. Kaman mutum ya ce Salatul Fatihi ta fi ƙur'ani sau 6,000, to sai ka ce masa ina kuka samu wannan? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ina kuka samu? Babu dai a Qur'ani, babu dai a hadisi, to ina kuka samu can tafi alqur'ani sau 6,000 ko sau 600,000? Ina kuka samu? Daka daka molanka, to ya zama taqawul ala Allah kenan. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ku riƙa ɗaukan magana kawai kuna dangana ma Allah, ba ku san cewa eh Allah ne ya faɗi abu ba haka kawai. Mala ayin da sauran ɗan lokaci ko lokaci sauran shi 15. A to ai yana yi muka bari minti 10 na kawai na amsa tambayan. A sauran minti 10 ne ma? To shi kenan.
Ko mu riƙa karawa ne? Karatunmu na gwaran sai da muka yi wajen kusan 12. Na'am. Kafin malam ya karanto tambayoyi, akwai bonanza, akwai bonus da za mu bayar cikin azumi dangane da makarantarmu. Wanda yake so ya sa ɗansa, kamar yadda na sanar bayan sallan isha'i, ce wanda yake so ya sa ‘ya'yansa ko ɗiyansa a makarantarmu, ko naziri ko primary ko junior ko senior, inda ya saka cikin azumi ne ya je karɓi fom kyauta, ba da a sayar masa ba. Ya je makaranta wajen sakatare ya karɓa. An gane, kyauta. Amma ba ka karɓa ka je ka yar mana fa, kai baka cika ba, kai baka abin nan ba. Saboda ka je wajen sakatare a makaranta. Wanda kuma yake son zai yi NCE ko nasa zai NCE, maimakon 2,500 fam da ake sayarwa a kowane shekara, mun dawo da shi 1,500, mun rage naira 1,000 a cikin azumin nan. Amma fa iyakansa azumi ne. Idan azumi ya koma ya fita, to komai zai koma yadda yake. Awa bonanza ne kawai cikin azumi, an gane? Haka wanda yake son fam ɗin sai ya sauri ya je karɓa. Wannan shine. Insha Allah asibiti ma za mu yi haka, kamar maganar sikanin, kamar maganar likita, sai na haɗu da su ma'aikatan asibitin su ma mu yi sauƙi. Da 'yan kasuwan mu Allah ya sa su ma kayan su yi haka mana. Kuna ga abokan zama mu in Christmas ya zo, wallahi kamar a Lagos a Yuna suna rage kayan su ba, suna ragewa, sai su rage saukar da shi duk shekara suna haka. Amma to me yasa musulmi ba su yin haka? Kamar a Saudi Arabia ma ana haka, irin supermarket ɗin nan da manyan kantuna, sai ka ga abun 100,000 an dawo da shi 50,000, an rage rabi ma, saboda albarkar menene? Ramadana. Kuma haka din bai sa su karye, sai Allah ya sa musu albarka. Amma mu yan kasuwan mu bai su ƙara ma, kuma ƙarawa ma suke. A to kai baka neman albarka ne? Kai baka neman albarka? Ba yawan riba ita ce ba kuɗi ba, a ba yawan riba ba ne, albarka ne. Ko ne ko nawa ka rage mutum ya ce Allah ya albarka, ta yi Allah ya karɓi addu'an sanya ji daɗi. Amma yawancin yan kasuwan mu, amma na Nijar ma ba suna ƙoƙarin haka ba. Na Nijar su ma suna rage kayan su. Nijar suna ragewa in azumi ya zo. To amma ban san mu ya samu nan yan kasuwan mu sai suna ƙara buri ba. Allah ya sauwaka. Manzala da ya yi addu'a ma wanda ya saya sauƙi ya saya sauƙi, addu'a manzala ko ba ta faɗuwa banza. Yawa, na'am malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Kuna tambaya game da sanarwar da aka yi yanzu cewa har da fom ɗin na Islamic ne.
Eh, duk da hai islami, duk da hai islami. Na manta ne ban sanar ba. Hai islami shi ma da yake so ya je karɓa kyauta. Hadda to sai na tambayi shi hidimarsa na makarantan, dan kusan matsalar da aka samu na haddan mu, iyayen yara sun ƙi biya. Wallahi wani lokacin sai na cika a jihuna. Yanzu haka ana biyan ma na wata guda, in ba ni na cika ba da iya biyan malaman ba. To kaga irin wannan zo a ce an sai da form ɗin kyauta, kaga ai ba za su samu ɗan kuɗin biya ba. Da a ce ba a bin mu ko kowa malamai ba su biya, sai mu ce shi ma kyauta. Amma ala ayi halin da dama form ɗin fa naira 500 ne, ba wani kuɗi ne, ba wani kuɗi ne mai yawa ba aka saka na hadda ɗin. Amma dai dan tambaye da masa Malam Suleiman ne yana waje, in ya zo ya ce shi ma ba da shi free kyauta, sai mu bayar. Yawwa, bismillah.
Tambayar ne suke san matsayin salatu tasbih da ya matsayin ta.
Salatu tasbih bata inganta ba, an sha faɗa. Abinda bai inganta ba ku daina tambaya a kansa. Kullum mu muna bin abin da ya inganta ne. Hadisin bai inganta ba. Yawwa, kuma siffanta ma ya saba ma dukkan siffofin sallah da ya zo abin nan. Yawwa, mu je gaba kawai.
Wani kuma tana cewa tana jin ana maganar cewa in maza suka mutu suna da mata a aljanna.
To fa, to.
Da mata su kuma wanda ba su da aure.
Eh, na tambaya ta fito.
Kuma ba maganar mazan su.
Kun ji abin take tambaya? Cewan ana ce maza suna da mata a gidan aljanna, ta su kuma mata fa, shine tambayan? Eh, su ma suna da mazaje. Kowace mace da suka zauna da mijinta lafiya kuma auren su ya rabu, har ya rasu auren su bai rabu ba, za ta zama matarsa a gidan aljanna, ita ce uwar gida ma. Domin matan hurin inda da a halitta su ba su yi bauta ba, su yi sallah ba, ba su yi azumi, su yi komai ba. Amma ita ta yi sallah ta yi komai, to ita ce uwar gida, ita ne ma hidiman da ita ma za a yi mata tare da mijinta, ita ma ta zama sarauniya. An gane wannan? Matar da ta auri mazaje biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida kuma za a ba ta zaɓi ne, wanda ya fi kyautata mata shine za ta zauna da shi. Wadda kuma ta mutu ba ta yi aure ba, to akwai waɗanda za a halitta su ma su zauna tare da su. Sha Allah. An gane wannan? Wadda za su maye gidajen kafirai a gidan aljanna.
Saboda haka su ma mata suna da garaɓasan da aka shirya musu su ma, ba wai maza ne kawai ba. Na.
An kuma tambayar cewa idan mace ta rasu ba wata mace mai mata wanka, namiji mata wanka?
A ko da mace ta rasu ba mai mata wanka, namiji ba zai tuɓe ta tsirara ba. Abin da ake ce sai dai ya mata taimama, hadda malam suke tafiya, sai dai taimama kuma, amma ba ya wanke ta ba. Ko da ya sa socks a hannunsa kuwa.
A tambaya ta tuna game da haila cewa kwana 15 tana yi, ne za ta kwana ta yi wanka ko kuma alwala kowace?
A ko da malikiyance haila ba a wuce 15 ai, ya kai 15 sai dai kawai ya zama cuta ne, sai dai ta yi wanka a haka, ba zai hana ta sallah ba, ba zai ta hana ta azumi ba, ba zai hana ta mu'amala da mijinta ba, sai dai kowace sallah sai ta sake alola kawai, amma ba za ta wuce kwana 15 tana haila ba. Na'am.
Wata tambaya batun wai an hana cin abinci a tukunya.
An hana cin abinci a tukunya? Ni ban taɓa jin wannan ba. A ni ban taɓa jin wannan ba. Ni ban taɓa jin wannan ba. A ni ban taɓa karanta wannan ba ilmance. Aiwa. Ni abin da na sani an hana cin abinci dai kwano na zinare da na azurfa, amma a ce a tukunya an hana cin abinci, abinci tukunyan kuma ba ta zinare, a ni ban taɓa karanta wannan ba. Aiwa, na'am.
Tambayar ta biyu kuma wai haka na wai hana cin abinci da cokali, wai idan a gidansu mahaifinsa idan mutum ya ci abinci da cokali yana faɗa faɗa ne.
Wai idan wai mahaifinsa yana faɗa dan an ci abinci da cokali. To na ma ni ban taɓa karanta a karance ba. Amma dai na san kamar malaman Saudi Arabia suna ba da fatawa da ijtihadin su cewa cin abinci da cokali ya halatta, sai za ka ga a Makka da Madina kowa yana cin abinci da cokali, ba wanda ya taɓa ce masa haramun, ci gaba ne. Illa iyaka kawai abin da aka tabbatar shine cin abinci da hannu ya fi daɗi. In kana tsotsan abincin da yawun bakinka da hannunka ya fi cokali daɗi. Kawai abin da aka tabbatar kenan. Ka ci tuwo miyan kifi kana tsotsa ka ci. Yawwa, ya fi daɗi. Yawwa, amma cin haramun ne, a'a, ni ban karanta wannan ba. Na'am.
A tambayar mutum ne bayan shigan Ramadana da kwana 3 bai lafiya sai ya rasu. Da bai lafiya watan Ramadana sai bayan kwana 3.
Ko da yake ban sani ba ko 'yan Boko Haram suna da irin wannan aƙida. Don na tabbatar akwai lokacin da Muhammadu Yusuf ya zo nan, na kawo masa abinci, sam ya ƙi ci da cokali, ya sa hannu. Yawwa, to bayan muƙabala na yawa, muƙabalan ma da muka yi ba su ci da cokali ba.
Bayan muƙabala na
Yawwa, to amma ka san daga ba abin yayi tasarruf, har magi ma irin su makilin su sabulu suna haramta su. To ban san ina suka samu wannan ba, Allah ya sauka. Eh, me wannan tambayan?
Cewa mutum bai lafiya har watan Ramadan ya shiga kwana 3 sai ya rasu. Cikin azumin sa bai yi azumi ko da ba.
A idan ai an sha faɗa, idan rashin lafiya mutum ya kama shi bai samu ya azumin watan Ramadana ba, bai kuma warke ya samu damar rama ba, ba komai a kansa, ba komai a kansa, ba sai an biya masa ba. Wadda za a biya masa shine wadda ya sha ya warke ya yi sakaci ya ƙi biya, to shine ake ce za a biya masa. Ko kuma wanda ya bakace yana neman wani abu ya ce ya Allah in ka bani abu kaza dan yi azumi kaza, kuma sai Allah ya bashi wannan abu, kuma sai ya mutu bai yi ba, to wannan magadansa za su biya masa. Amma duk wanda rashin lafiya ya zo Ramadan ya zo bai da lafiya, wannan bai samu kuma ya warke ba, balle a ce ya saka ce kira ba, wannan ba zai ba magana yan uwan su rama masa. Na.
Kuma tambayar matsayin a iyo a cikin ruwa da mai azumi a bakinsa.
Iyo cikin ruwa? Eh, abin da ake jin tsoro da zai shiga cikin ruwa yana iyo, ruwa da ya shiga ta kunnensa ko ta hancinsa ko ta bakinsa, ba daidai ba ne. In kaga ka iyo cikin ruwa sai dai in wani ya fada zai mutu, to nan bisa da rura za ka fada ko da za ka sha ruwa, in ya so ya karama azumin wannan ranar. Amma haka kawai don jin daɗi cikin Ramadana ka shiga ruwa kana iya, wannan ba daidai ba ne. Ruwa zai iya shiga ta kunnenka, zai iya shiga ta hancinka, zai shiga ta, kuma ka karya azuminka da gangan. Da haka nan malamai sun ba da fata bai halatta mutum ya shiga ruwa yana nutsewa a ciki lokacin Ramadana ba, wannan ganganci ne. Ganganci ne. Na'am. Amma wani ya fada zai mutu, bisa da rura da aka iya fada ka tsamo shi, in ya so in ya shiga ta kunnenka ko ta hancinka, wannan ya karama wannan rana, don ceton rai abu ne mai muhimmanci a musulunci. Na'am.
A wani kuma tambayar matsayin mutum ya koyi karatun Ƙur'ani daga malamin bid'a.
Koyan karatun Qur'ani daga malamin bid'a? Eh, idan Malamin bai kira zuwa ga bid'arsa, kawai zallan Qur'ani zai koya, baya karantarwa, wannan babu laifi, babu laifi. Akwai lokacin da aka kamo usara Badar, bayi kafirai ne, amma manzo Allah ya sa su koya wa 'ya'yan musulmi goma goma karatu da rubutu, karatu da rubutu su koya musamman haka sai ya tafi. To kaga idan karatu ne kawai dai koyar, wannan babu laifi. Dama abin da ake jin tsoron malamin bid'a, in har dai karantar da kai ne abubuwa na addini, to zai cusa aqidarsa a ciki. Sai sa Imamu Malik ya ce ba a ɗaukan karatu wajen malamin bid'a saboda zai cusa maka bid'arsa. Amma dan karatu zur haka nan, ko wajen gardi za ka yi wanda bai san addini ba, ko wajen waye za ka yi wannan karatun kawai ba matsala wannan. Amma karantarwa littafan fiqihu abin babu kike da yawa. Na'am.
Wannan kuma yake tambayar cewa me matsayin waɗanda suke hana kamar mata zama a sama wajen sauraron karatu, da zarar an gama sallah sai su kore su da duka?
Wa yake korar su to? Ma'aikatan mu yan garu kenan ko suwa? A to gaskiya mu ba mu sani ba, kuma da mun sani da mu ɗauki mataki. Cewa yake a waɗanda in an gama sallan tarawih mata sukan zauna a saman mu nan su ji karatu, wai wasu na korar su da duka. A ai akwai waɗanda ɗalibai na ma na sani, ko ba cikin Ramadana ma sukan zo da matansu da magariba a yi sallah da su, matan suna sama suna jin karatu, in an gama sallah isha su tafi da su. To balle cikin Ramadana ɗin nan mace ta zo da mijinta ko daga anguwansu za ta ji karatu ta karu kuma wani ya kore ta. Insha Allah zan bincika, wallahi ba mu sani ba, zan bincika. Lokaci ma ya ko? So na'am. Eh, amma ita magana. Alaikum salam.
Malam, a gaskiya ina son a ɗan mana bayani, shin akwai hadisi idan mutum ya zo masallaci ya samu ana sallah, ya zauna ana sallar shi bai zo ya yi sallar ba?
Kan A'a.
Akwai magana a kansa?
Ba ma wai ko akwai hadisi ba, hadisin ma aka san haka ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, sai ga waɗansu mutane guda biyu a gefe suna zaune, sai ya ce a kira su. Da suka zo jikinsu yana rawa, sun tsorita. Sai manzo Allah ya ce musu, ma mana akoma an tusallaya ma'ana, ya aka yi ba ku yi sallah tare da mu na ganku a gefe? Sai suka ce sallaina fi rihalina, mun yi sallah a gidanmu, mun yi sallah a masaukinmu. Sai manzo Allah ya ce a'a, idan kun yi sallah a masaukin kuka zo masallaci kuka samu musulmi suna sallah, ku yi sallah tare da su. Wancan da kuka a gidanku ya zama farilla, wannan ya zama nafila. Saboda haka nan ba daidai ne ba ka zo ka samu ana sallah ka koma gefe, dai sa a maka zargi. Musulunci kuma bai son abin da ya jawo zargi. An gane wannan? Ba daidai ba ne. In dai ka zo masallaci ko da ka yi wannan sallan ka sake yi, za a baka ladan ka yi nafila, wancan kuma ta zama mai kenan na farillanka. Amma ka zo ka zuba idanun suna sallah, wannan ya saba musulunci, ya saba koran manzon Allah. Na'am.
Malam, mun yi artabu da mutane da yawa yau.
To eh, ya sai ƙoƙari.
Don haka a gyara wannan abu. Yan garin mu su rinka tsayawa, duk masu zama a wannan, har masu sai da naman nan. Sai an idar da sallah tukun su buɗe.
Eh, gaskiya ne, bai kamata ana sallah suna kasuwanci ba, gaskiya ne wannan kan, gaskiya ne,